Muna son at least ka kira muna daya, biyu, uku, in so bayin Allah masu kallon mu su ga amfanin da suka samu cikin gwamnati.
Kaga, ba president da ya zo ya juya bayan shi ya dubi mutanen zango, ya musu alfarma da fasa'a, ya fi gwamnatin NPP. Kaga in za mu yi magana, kaga communication is a key in development, it's a key in a socio-political arena cikin kasan ga. Don shi communication ne kamata ya je down. In kuma ya je down kuma mutane na neman resources da su yi aiki ya ta kasa. Don because yanzu kaga TV station da ke Hausa shine wanga.
Haka, shine wanga, haka.
Da Guidance TV su kuma ban sani ba ko sun soma aiki, ban sani ba. Tashi ya kamata ku nan ku su abu da kuka zama Hausa communicators, kai kuma member ne of the regional communication team, ya kamata kan da za a yi a resource ku ya so ku samu kwazo da za ku bari maganganu da ayyukan da gwamnati ya yi ya je ƙasa ma mutanen zango su ji shaida wannan. Amma yanzu mu da manya kuma mun zauna kan da za mu yi ya so a ba da kayan aiki. Ya so kayan aiki ya zo da yardan Ubangiji kun ga sakiya.
Na san Zongo communicators suna jin ka, suna kallo ka, sun yi murna
muna nan da yardan Ubangiji muna nan, su Alhaji Kabi, su Sule, su Hafiz daga Zongo Development Fund, da su Caesar, da kai ma ga ka kana zaune nan, da Hajiya Hawa Haruna, duka kuna cikin communication, kuna kokari kwarai, kowa kuma ya san abin da kuke yi. Don shi Allah ya yarda ba da bacin lokaci ba, mu da su muna magana kan da za mu yi ya so mu samu kayan da za a ba ku aiki. Don shi in Allah ya yarda maganan da muke nema ya je ƙasa. Don shi wanga nake ɗaukan dama in gwada ma communication officers da ke kowane constituency, ya kamata su bari research su yi karfi. In research su yi karfi, suka duba kaga in baka san abin da ke damun mutum ba, baka sanin maganin shi.
Nan ne haka.
Dole ne muna mu'amala da mutanen zango sosai, ya so mu je down, mu da su mu zauna, me ke damun ku, menene matsalolin ku, tukun mu san abin da za mu yi, mu yi, mu samu taimaki mutanen zango. Don shi information nan dai president ya yi magana, amma mu da ke grounds mun san ma irin kokarin da mu muke yi. Amma taimako, party na ba mu taimako da za mu yi aiki, amma muna neman kariya a ƙara muna, ya so ma mu iya mu je mu wuce inda da muke nan, ya kamata mu wuce mu je gaba. Ka understand ai? Don shi information nan dai da ikon Allah ya flow in due course.
Ya kyau. Zongo College, Zongo communicators masu kallo na, su Alhaji Gado da su sauransu da timin duka baki daya, Greater Accra Region. Kun ji abinda mai gidanku ya fada, Alhaji Kamil. Wai a yi hankuri, a yi aikin, amma kayan aiki ya zo. In ba da kayan aiki ba, communication bai zuwa down. Domin in dan tashi nan gan je Danfa Zango, in je in fada abinda gwamnati ko party ke fadiwa. Shi na shiga mota, ko shi na doki baburu. Banda wannan ban iya je. Ko duk da wannan kuma ya kamata a load credit kan phone, a yi ta waya ana faɗi ma bayin Allah abinda gwamnati ke fada. Domin in ka duba voters registration da za a yi ga, ba communication wasa aka yi ba. Bayin Allah da dama kan radio suka ji kaman ga abin da za a yi fa, don wannan nan cikin gidan shi, in ba radio ba shi radio. Isa bayin Allah masu kallon mu, kamar yadda mai gidanmu Alhaji Kamil ya fada, in Allah ya yarda kayan aiki ya zo zangonninmu duka. Ana so zangonninmu a ji a gane abin da gwamnati ke yi, don mu duka mutanen Ghana ne. Ba mu yarda wani ya cuci wani, kuwa ba mu yarda wani ya taka dokan wani, ko wani ya ci hakkin wani. A la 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 la, ba mu yarda. To yasa abin da yasa shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya ce wai ya kamata a je a yi gangami a faɗi ma mutanen Ghana ayyukan da ya yi, amfanin da ya zo cikin shekara 3. Yau Alhaji Kamil ya
Kaga in ka duba.